Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake aikewa da majalisar dokokin jihar wasiƙa domin sanar da ita da sake zuwa gabatar mata da kasafin shekarar 2025 da muke ciki. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta gano gawar wani matashi wanda aka cire wasu sassa na jikinsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce matakan da gwamnatinsa take ɗauka musamman ɓangaren tattalin arziki ana yi ne domin waɗanda suke masu tasowa. Hukumar kashe wato hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da ƙonewar shaguna sama da 500 a Ibadan. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 14 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce matakan da gwamnatinsa take ɗauka musamman a ɓangaren tattalin arziki tana wato suna yi ne domin nemawa masu tasowa makoma a nan gaba. Shugaban ya bayyana haka ne a cikin jawabin da ya yi ga ƙungiyar majalisa ta uku wadda ya kasance ciki a jamhuriya ta uku da suka kai masa ziyara a fadarsa da ke Abuja. Ya ce baya ga ƙasar na kashe kuɗaɗe, yaran ƙasar da wato na kashe kuɗaɗe wanda kuma ba zai amfanar da waɗanda suke tasowa ba. A cewar shugaban, shekaru fiye da 50 da suka gabata Najeriya na kashe kuɗaɗen yaran da ba a kai ga haihuwarsu ba, wanda hakan toshe wato lalata makomarsu ne waɗanda suke tasowa. Ya kuma bayyana irin matsalolin da ya fuskanta a farkon mulkinsa musamman a ɓangaren tattalin arziki da rayuwar jama'a. A cewarsa ya fuskanci ƙalubale a lokacin da ya karɓi mulki, inda ya ce matakan da ake ɗauka a yanzu wato wanda ya ce da ba a ɗauki matakan da suka ɗauka ba zuwa yanzu ƙasar da ta ƙara shiga wani hali. Shugaban ya tabbatar da cewar matakan da suke ɗauka kwalliya na biyan kuɗin sabulu dangane da sauye-sauyen da gwamnatinsa ta fara bijirowa da su. Shugaban ya ce matakan da ake ɗauka a ɓangaren tattalin arziki makoma ce kyakkyawa ga waɗanda suke tasowa a nan gaba. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya sake aikewa da wasiƙa ga majalisar dokokin jihar don sake gabatar mata da kasafin kuɗin shekarar da muke ciki. Gwamnan ya bayyana haka wato ya ayyana Laraba 19 ga watan Maris da muke ciki domin zuwa majalisar. A wata wasiƙa da gwamnan ya aikewa da kakakin majalisar, gwamnan ya yi bayanin zuwansa majalisar a ranar Laraba da ta gabata wanda aka hana shi shiga cikin majalisar. Gwamnan ya ce ƙoƙarin da ya yi wato na zuwa biyayya ce ga hukuncin kotun ƙoli ta ƙasa da ta umarce shi ya sake bayyana domin gabatar da kasafin. Gwamnan ya buƙaci dukkanin mahukunta a gwamnati a jihar da su yi aiki bisa doka da kuma bin kundin tsarin mulkin ƙasa domin al'ummar jihar. Idan za a iya tunawa dai, Gwamna Fubara ya bayyana a gaban majalisar ranar Laraba da ta gabata domin gabatar da kasafin kuɗin jihar, sai dai aka hana shi shiga. Wasu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane 10 a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Kajuru ta jihar Kaduna. Lamarin ya faru a ranar Laraba yayin da 'yan bindigan suka shiga unguwar Yashi Marabar Kajuru, sannan suka sace mutane shida. Haka zalika, a ƙauyen Maƙyalli sun jikkata mutane biyu da raunin harbin bindiga, wanda tuni aka kai mutanen zuwa asibiti domin ba su kulawa. A cikin ƙauyen dai sun yi garkuwa da mata guda biyu da suka haɗa da Zulai Yahaya da Rahina Yahaya. 'Yan bindigan sun kuma yin garkuwa da wasu mutane biyu a ƙauyen unguwar Mudi Doka da ke ƙaramar hukumar. Zuwa yanzu 'yan sanda da mahukunta a gwamnatin jihar ba su ce komai dangane da batun ba. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kar ku manta, za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Muna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da ma shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. A yanzu haka ƙarfe 12:19 na rana, kuma kada ku manta labaran kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV kai tsaye da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12:19. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta tabbatar da ƙonewar wasu shaguna guda sama da 500 sakamakon wata gobara a kasuwar Ibadan. Hukumar mai kula da shiyyar kudu maso yamma ce ta tabbatar da haka jiya Alhamis, wanda ta ce fiye da shaguna 500 ne suka ƙone a kasuwar. Gobarar ta faru a kasuwar Alesinloye da ke Ibadan ta jihar Oyo. Mai kula da hukumar shiyyar Kadiri Olarewaju ya ziyarci wajen domin ganewa idonsa. A cewarsa, mahukunta da suka haɗa da hukumar kashe Gobara sun yi iya ƙoƙarinsu domin ganin wutar ta wato bata kama wasu ɓangare na kasuwar ba, sannan ba a samu asarar rai a sakamakon gobarar ba. A sakamakon asarar da aka tafka, gwamnatin tarayya da ta jiha da hukumar wato da hukumomi masu zaman kansu za su haɗa kai domin bayar da agajin gaggawa, musamman wani kaso don rage raɗaɗi ga 'yan kasuwa da lamarin ya shafa. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce har yanzu yana nan daram cikin jam'iyyar APC kuma ya fi so a dinga danganta shi da ita. Buhari ya musanta tunanin sauya sheƙa zuwa wata jam'iyyar daban. Hakan ya biyo bayan furucin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai ya yi kan cewar da sanin shugaban Najeriya wato da sanin tsohon shugaba Buhari ya koma jam'iyyar SDP. A cewar Buhari, yana nan cikin jam'iyyar APC kuma zai yi duk wani abu wanda zai bata nasara. A wata sanarwa da kakakin tsohon shugaban Malam Garba Shehu ya fitar, ya ce ya yi ƙarin bayani ne domin kore dukkanin wani shakku ko kokwanto dangane da ci gaba da zamansa cikin jam'iyyar. Ya ce ba shi da furucin da zai yi akan jam'iyyar da ya wuce godiya mai tarin yawa domin ita ta ba shi damar mulkin ƙasar har sau biyu cikin shekaru 8. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun gano gawar wani ƙaramin yaro da aka yi masa kisan gilla. Mai magana da yawun rundunar Lawal Shisu Adam shi ne ya bayyana haka wata sanarwa da ya raba wa manema labarai jiya Alhamis. Ya ce jami'an sun gano gawar ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a gefen titi tsakanin ƙauyen Jikasuwa da Baja da ke ƙaramar hukumar Gwaram. Bayan samun labarin haka suka yi gaggawar zuwa wajen domin wato wanda suka tarar an cire wasu sassa na jikin yaron, ciki har da kansa. Daga bisani suka gano gawar wani almajiri ne mai shekaru 14 da ya ɓace a kwanan nan. Tuni makusanta almajirin suka karɓi gawarsa. Haka kuma za su ci gaba da bincike domin gano waɗanda suka yi aika-aikar. A wani labarin kuma, rundunar ta fara bincike kan mutuwar wata mai suna Zainab Ibrahim. Matar mai shekaru 22 ta rasu bayan da ake zargin abokiyar zamanta da aikatawa makonni 5 da bikinta. A yanzu haka ƙarfe 12:22 na rana, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ne da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.